Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot, Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية، فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai tumban albarka, wanda idan ban manta ba har yanzu muna nan a Suratul Baqara, ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ala lisan Annabi Ibrahim alaihi salam, cewa Annabi Ibrahim roƙa Allah ya ce: rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatuka wa yu'allimuhum alkitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Annabi Ibrahim ya roƙa Allah subhanahu wa ta'ala in ga Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da wani manzo wanda zai zo a cikin zuriyan shi, zai zo ya karantar da mutane ayoyinka. Allah, Annabi Ibrahim ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, Allah ya aiko wannan manzon ya zo ya sanar da mutane littafi wal hikimata. Muka ji cewa maganar malamai akan cewa wai shin me ake nufi da wal hikimatan nan da kuma wai zakiyyin. Wasu malaman suka ce ai yutahhiruhum minal wasakhi, misalai zai tsarkake su daga datti ake nufi. To a yau za mu ci gaba da wa man yarghabu a millat Ibrahim. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To amma kafin mu ci gaba, a wancan satin wani mai tambaya ya rubuto tambaya akan karatun da muka yi akan cewa shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya zama na cewa sunan nan nashi Ibrahim ba Larabci ba ne. Muka ji cewa ai Suryananci ne, amma me ya fassaran shi? Sai wani malami sai ya fassara mana sunan Annabi Ibrahim shi kuma da Larabci. Ce abin da ake nufi wai ya ce ana nufin Abu Rahim, baba mai tausayi, mai jin kan yara, yana jin tausayin yara. Muka ji bayani akan haka, muka ce kuma mahaifin Annabi Ibrahim tarihi ne. Shine wasu malaman suke wasu sai ya kawo tambaya, ya kawo tambaya akan shi Yanda ya sani, ya dai san Azara ne saboda Alƙur'ani ya zo, Allah ya ce qala Ibrahim la abihi Azara. To sai mu samu daman amsa mishi wannan tambaya ba, sai a yau Allah ya ba mu iko. To a yau kuma za mu amsa ma wannan mai tambaya tambayarsa. To alƙawlul ulama haula abi Ibrahim, malamai su ma kansu sun yi magana akan wai shin waye mahaifin Annabi Ibrahim, shin Azaran ne ko dai tarihi ne? To dai wa jamhur ahlin nasabi minhum Abdullahi bin Abbas zahabu ala anna ism abi Ibrahim tarihu, wa ahlul kitab yaquluna tarihu. Cewa manya-manyan malamai na cikin ahalin nasabi, mai ake nufi da nasaba? Dangi ko dangi dangi. To akwai wasu malamai waɗanda su nusus inda suka karanta nasuba ne, annabi wani ai dan wani, shi wani dan wani, wani dan wani, wani dan wani, haka haka. Su nasaba akwai suka karanta, in dai a nasaba ne sun kware. To daga cikin waɗannan malaman nasaba mun san akwai Malam Ibn Abbas, shi ma ɗin ya ƙware a sanin nasaba, yana daga cikin babban sahabi na manzon Allah ko. To shi ma ɗin sai da ya waito ya ce ya zama na cewa sunan mahaifin Annabi Ibrahim ya ce tarihu ne, shi ma ya faɗa haka. To amma su kuma 'yan ahlul kitab a littafinsu su sai ba su sa tarihu ba, sai suka ce tarihu. To shine ya kamata a yi saɓani a kai. Wa'ancan sun ce kha'un, sun ce tarihu, wa'annan kuma sun ce mai ha'un. To amma sai ba a yi wannan magana akan wannan ba, sai kawai aka tashi ana magana akan shin Azara ne ko shin dai tarihu ne. To shine Malam Ibn Abbas ya ce tarihu ne. To Malam Imam Zajjaj wanda ya yi wafati ne a sana 311, a shekara ta 311 ya wafati wannan malamin bayan hijiran manzon Allah da wa'annan shekaru sallallahu alaihi wasallam. Shi da kanshi ya ce walaysa banna nisabiyin khilafun anna ismu abi Ibrahim tarihu. Ya ce wai ana maganar Azara Azara, ya ce malaman nasu ba su suka san abin da suke yi ba, su ai suka san nasu ba. In ce to sun sai dai da cewa sun san. Ya ce a cikin malaman nasu ba wani malami wanda yake wai saɓanin ai Azara ne mahaifin Annabi Ibrahim daga cikin malaman nasu ba sai dai in malaman hadisi. Amma shi ya tabbatar da in dai a malaman nasuba ne, duka malaman nasaba sun tafi akan cewa tarihu shine mahaifin Annabi Ibrahim, dukansu sun tafi akan haka malaman nasaba, in ji Malam Imam Zajjaj. To malam ya ce wa akhraj Ibn Abi Hatim bi sanadin sahih an Suddi annahu qila lahu ismu abi Ibrahim Azara faqala bal ismuhu tarihu. An wato daga Malam Abi Hatim a wani majingina nashi ingantacce ya faɗa ya ce lallai an wato daga Malam Suddi, wanda kuma shi wannan Malam Suddi ɗin akwai wata rana domin mutum ya ce mishi ai sunan mahaifin Annabi Ibrahim Azara ne, sai ce bar mana, sunan mahaifin Annabi Ibrahim ya ce tarihu, sai sunan shi tarihu. To kaga wannan yana nuna mana sunan mahaifin Annabi Ibrahim tarihu ne ba Azara ba, tun daga wannan babban malam an ce mishi Azara ya ce tarihu ne. To saboda haka ba wai maganar cewa wai tarihu Azara shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba. To da wannan ne wa qala Ka'abul Akhbar ya ce kharaja tarihu wa Ibrahim wa Haran akhu Ibrahim Abu Lot فنزلوا حران فمات تاريخ أبو إبراهيم بها. Cewa Malam Ka'abul Akhbar ya ce mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu da shi da ya ɗau hanya da shi da Annabi Ibrahim da kuma ɗan uwan Annabi Ibrahim. To sunan ɗan uwan Annabi Ibrahim sunan shi Haran. Malam ya maka bayani in baka gane ba sai ya ce Abu Lutu. Shi Haran ɗin nan ai shine mahaifin Annabi Lutu.
To dan uwan Annabi Ibrahim ne shi Haran ɗin. To suna cikin tafiya kawai sai suka kai wani gari mai suna shi kuma Haran. To suna kaiwa wannan garin ne kuma ta bi tarihu Abu Ibrahim. Annan garin ne mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu ya wafati a wannan gari. Saboda haka dai Tarihu shine mahaifin Annabi Ibrahim. Duk wannan fa yana nuna mana cewa don mu gane cewa ba Azar bane mahaifin Annabi Ibrahim ba. Wa haka Hafiz bin Asakir fi tarihihi anna ismu ummu Ibrahim Umailatu, summa awrada hikayatin dawilatin fi khabari wiladatiha lahu, wa fihi qala: falamma kana umru tarihu 75 wulida lahu Ibrahim wa Nahur wa Haran. Cewa Malam Hafiz bin Asakir ya faɗa ya ce a tarihin Annabi Ibrahim, ya ce sunan mahaifiyar Annabi Ibrahim, ya ce sunanta Umailatu. Ya ce kuma wannan Umailatu mahaifiyar Annabi Ibrahim, ya ce to lokacin kafin mahaifin Annabi Ibrahim ya haife shi, bai haifi Annabi Ibrahim ba sai da ya kai shekara 75. Kaga ce da ya kai shekara 75 sai Allah ya ba matar shi Annabi Ibrahim da Nahur da kuma Haran ta haife su. To da ta haife su, to malai maka bayani shi wanda zai yi magana akan shi Annabi Ibrahim zai maka magana akai. Malam waƙala wulida Ibrahim bi Guda Damashq fi qaryatin yuqalu laha Barzatu fi jabalin yuqalu lahu Qasiyun. Cewa Malam Hafiz bin Asakir ya ce haƙiƙa an haifi Annabi Ibrahim ne a wani gari mai suna Guda bi Gudatin. Sai ya ce amma a wannan gari Guda wanda an fi san shi da cewa garin Damashq, to a wannan garin Damashq a nan aka haifi Annabi Ibrahim. Ya ce a wannan garin akwai wata ƙarya wanda wannan ƙaryan ana ce mata Barzatu. A nan Barzatu aka haifi Annabi Ibrahim, amma ba fa a cikin gari ba, ba a cikin gida ba, fi jabalin yuqalu lahu Qasiyun, wani dutse ne wanda ake kiran shi da Qasiyun. A wannan dutsen aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ji Malam Hafiz bin Asakir ya faɗa ka. To waƙala aidan in talaqa tarihu bi ibnihi Ibrahim wa ibn akhihi Lut bin Haran فخرج بهم من أرض كلدانيين إلى أرض كنعانيين فنزلوا حران فمات فيها تاريخ أبو إبراهيم. Wanda irin dai wanda wancan ya faɗa kina. Ya ce har yau dai Malam Hafiz bin Asakir yana faɗa mana cewa haƙiƙa shi mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu ya ɗau hanya da shi da ɗansa Annabi Ibrahim da ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim, shine waye malam wanda muka ji a baya ya ce Haran, to shine wanda mahaifin Annabi Lutu ko? To nan kuma da Annabi Lutu malam ya ce mana ake tafiya da shi da Annabi Ibrahim da baban Annabi Ibrahim, bisa ga su bar garin Kuldaniyin su je ƙasan, za su bar Kuldaniyin su je ƙasan Kan'aniyin. To dama ai tsakanin suna cikin tafiya sai suka kai ƙasan Haran. Da suka kai Haran, a nan ne fa mata fiha tarihu Abu Ibrahim, sai nan mahaifin Annabi Ibrahim a nan kuma ya wafati. Saboda haka duk wayannan suna nuna mana mahaifin Annabi Ibrahim duk ba tarihu ba ne, sai sa duk ba Azara ba ne, duk malamai za su faɗa sai su ce Abu Ibrahim, Abu Ibrahim. To don mu gane ne. Saboda haka to ga wasu hujjoji nan wanda wani babban malami zai kawo mana, wanda duk wanda ya ji wannan yana da dai tabbacin cewa zuciya sai ta gana cewa Tarihu shine mahaifin Annabi Ibrahim, zuciya sai ta gane wannan. To wa zakara Imam Fakhruddin Razi ta tafsiri hazihi al-aya Wa iz qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumuka fi dalalin mubin. Ba'da an zakara ikhtilaf ulama wa qala mimma yadullu ala anna ahadun min aba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ma kana min al-mushrikin qawluhu alaihi salam lam azal anqul min aslabin tahirin ila arhamin tahirat. To amma malam Fakhruddin Razi ya faɗa ƙarƙashin tafsirin wannan aya na wa isqala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha, yace bayan an ambaci dai saɓanin malamai ko wannan yace wannan yace, to shi malam Fakhruddin Razi yazo yace to nan wannan aya da magana da mutane suke wai ana cewa wai akwai Azar da cikin nasuban manzon Allah, yace mun dai san Azar mushriki ne, inji malam Fakhruddin Razi, yace mushriki ne, kuma shi ba mutum bane wanda bai wata gunki ba, wata gunki. To kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya ce lam azal anqulu min aslabin tahirin ila arhamin tahirat. Manzon Allah ya ce ni ban guce ba, ina shuruwa daga tsatson tsarkaka zuwa ga mahaifa tsarkaka. To a ce za a samu Azara, ya ce to maganar manzon Allah kuma mun san maganar manzon Allah gaskiya ce. Ya ce to nan hujja bata bayyana ba, hujja bata bayyana ba. Kaji shi malam Shehu Fakhruddin Razi kenan, shine duk da ya bayani duk abin da ya faru. Ya ce to in mun fahimta ka ba cewa shi ba kafiri bane, ce ai Allah subhanahu wata'ala kuma yana nuna mushrikai ba tsarkaka bane, shi kuma manzon Allah ya ce tsarkaka ta hanyar tsarkaka yake bi ba ta hanyar waɗanda ba tsarkaka ba. Kuma ga Azara shi ba ai tsarkake bane. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun. Allah ne ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani mushrikai najasa ne. To kuma sai a ce an samu Azara daga cikin nasuban manzon Allah, kuma shi manzon Allah ya ce yana biyowa ne ta nasuba tsarkaka. To kuma sai a ce an samu wani daga ciki wanda ya zama na yana cikin najasassu. Kaga haka ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai sa malam Fakhruddin Razi yake nuna mana cewa tarihu shine mahaifin Annabi Ibrahim. Saboda haka fa naqulu sabata bima zakarna anna walid Ibrahim ma kana kama sabata fil Qur'an. Qala aragiban anta an alatina ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wa hajirni maniya. Cewa malam Fakhruddin Razi ya ce to kaga idan muka tafi akan haka cewa shi Azar ya zama da cewa mutum ne wanda ya wata gunki, to ya ce ga ayan Alƙur'ani ya bayyana cewa shi Azara ya ce muwa Annabi Ibrahim, ya ce ya kai Ibrahim, idan baka daina hana mu bautan gunkin nan da muke yi ba, ya ce la'arjumannak, zan sa a jefe ka ko ni in jefe ka. Ya ce mishi hajirni maliya, kuma ka tafi ka kale ni ka wani guri. Kaga yana bautan gunki kenan, tunda har yana ce mu Annabi Ibrahim daina hana shi bautan gunki, kaga bautan gunki. Saboda kuma shi manzon Allah duka nasuban shi sun biyo ne waɗanda suke masu sujada ba masu mawa gunki sujada ba. Kaga ba za a ce Azar na cikin nasuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To fa wajabal qata'u bi anna walid Ibrahim kana insanan akhar gaira Azara. To wannan shi ke nuna mana wajibin cewa qata'an yanke lalle mahaifin Annabi Ibrahim wani mutum ne can ba dai Azara ba. Ko dai aka ce in dai ma an ce ba a yarda cewa tarihu ba ne, malam ya ce ya ji ba tarihun ba ne, ya ce amma dai ba dai Azara ba ne, wani mutum ne amma dai ba Azara ba, saboda shi Azara ya wata gunki, kuma ba za a nasabta shi daga cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi malam Fakhruddin Razi yana ganin bai kamata a yaka ba. Hujjan shi na farko kenan. Ya ce hujja na biyu don dai ƙara tabbatar mana da mahaifin Annabi Ibrahim cewa tarihu ne, ya ce asani hujja alhujjatu saniya shine ya ce ala anna Azara ma kana walid Ibrahim alaihi salam. Ya ce anna hazihi al-ayati dallat ala anna Ibrahim shafuhu bil galzati wal jafa wal mushafati al abi bil jafa la tajuzu, wa hadha yadullu ala anna Azara ma kana walid Ibrahim. إنما قلنا أن إبراهيم شافه Bil gazzati wal jafa fi hadhihi al-aya liwajhaini. Cewa Malam Fakhruddin Razi ya ce hujja na biyu shine misali abin da zai nuna mana Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim bane shine wannan aya da muka ji yana nuna mana cewa Annabi Ibrahim yana magana da Azara baki da baki, yana mishi magana ne da kaushin maganganu, kaushasha, kuma yana mishi dauta. To kaga da a ce mahaifin shi ne ba zai mishi haka ba, domin cewa ai shi Annabi Ibrahim wannan aya tana nuna mana yayi magana shi da kaushin murya, kuma yin magana da kaushin murya a ce mahaifinka na hakika dai ka dinga mishi magana da kaushin murya da wuta bai halasta ba a addini kwata-kwata ma bai halasta ba. Kuma a ce yanzu Annabi Ibrahim Allah ya haramta abu kuma a ce kuma mahaifin shi kuma zai dinga maka har ba dai mahaifin nashi ba, amma da a mahaifin shi ne da ba zai mishi haka ba. Duk kafircin shi ko shi Fir'auna ne haka nan zai je ya kale shi saboda cewa Allah ya hana, saboda mahaifi ne. To amma ya zama na ba mahaifin shi bane zai sa Annabi Ibrahim yake mishi maganan nan da kaushi, inda yake cewa inni arakum fi dalalin mubin. Mutum da zai iya ce mahaifin shi haka kana cikin bata, ai ka san zai dan so su same shi. Kaga wannan yana nuna mana cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim bane. To malam ya ce da kuma wasu fuskoki biyu da za su nuna mana tabbacin wannan. Malam ya ce al'awwal shine qara'a ba'dul qurra hadhihi al-aya wa iz qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha bidammi Azara. Cewa malam Fakhruddin Razi ya ce na farko daga cikin wa'annan wajhaini din da ya ce shine ya ce wasu daga cikin masu karanta Alƙur'ani da suka zo nan karanta wannan aya iz qala Ibrahim la abihi Azara, sai suka ce iz qala Ibrahim la abihi Azura Azaru, sai suka mishi don ma ra'un ɗin ƙarke suka mata don ma haka cewa Azaru, suka ce iz qala Ibrahim la abihi Azaru Azaru atattakhizu asnaman aliha, suka ce ai yana nufin kira ne, an ta mutum zai ma mahaifin shi irin wannan kiran. Amma ne ya ce wannan shine hujja na farko za ta nuna Azar ba mahaifin Annabi Ibrahim bane, to saboda danda yake nufi. Malam ya ce wa haza yakunu mahmulan ala nida, kuma nida'ul abi bi ismin asali min a'zam al-jafa wal iza. Kuma malam ya ce wannan yana nuna kira yake mishi, kuma kiran mahaifi da asalin sunan shi, in kila mahaifinka sunan shi Tanko kace Tanko, to kaga wannan yana cikin shine mafi girman ma irin wauta ma ka kira mahaifinka da asalin sunan shi. Kuma malam ya ce wannan yana nufin kira ne yake mishi, kiran shi da asalin sunan shi yake yi, kuma a ce mahaifin shi ne zai mishi Allah ne da wannan sunan, haka sai dai in ba mahaifin shi bane. To saboda haka kuma kan mu ga wai cewa wai dan ya ga mahaifin shi kafiri ne wai sai sa yake mishi haka ba. Ai Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana in ma yablughanna innaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. To Allah ai ta'ala ya ce Allah ubangijinka ya yi umarni misali ba wanda zaka bauta mawa sai dai shi din. Allah yana faɗan abota mishi, sai Allah ya ce wal walidaini ihsana, a kyauta ma iyaye. To malam shi da kanshi ya ce wa haza amun fi haqqil abil kafiri wal muslim. Wannan aya ta gama baba kafiri, mahaifi kafiri da mahaifi mushriki. In mahaifinka ma mushriki ne dole ka sanya mishi mun shi ne dai ba za ka yi ba in dai yana son ka kafirce ma Allah. Amma in za ka mishi magana ka yi a hankali a hankali, ka faɗa mishi magana na girmama ba kai ka kaza kaza ba, a ka dinga mishi a hankali a hankali duk kafircin shi. Har wannan ta gama kowa da kowa. To da a ce mahaifin Annabi Ibrahim ne duk kafircin shi haka zai dinga mishi magana sanyi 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 a hankali a hankali. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce fa fala taqul lahum uffin, kakku ce musu tur. Inda Allah subhanahu wataala ya ce qul lahum qawlan karima, ka ce musu magana na girmamawa, sun fi ka yayanka ne ka girmama su, inda Allah subhanahu wataala ya ce. Saboda haka shi Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim bane. Ya sama har Annabi Ibrahim yake ce mishi ni ina ganin ka kai da mutanen ka dukan ku haka kuke. To da ce mahaifin shi ne ba zai faɗa mishi haka ba. Saboda haka Malam Fakar Razi, Malam Fakhruddin Razi yana nuna cewa Wannan da aya da ta nuna mana cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba, da mahaifin shi ne Annabi Ibrahim ba zai mishi magana da kaushin murya ba. In ji Malam Fakhruddin Razi. Ya kawo hujja na biyu dan dai mu ƙara tabbatarwa yadda in zuciya ta sai ta gane dai ba Azaran ba. Ya ce asalisu, hujjan shi na biyu shine annahu ta'ala. Asalisu ya ce hujjan shi na uku, annahu ta'ala lamma ba'asa Musa alaihi salam ila fir'auna amarahu bi rifqi ma'ahu, faqala ta'ala faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To wa sababu fihi an yasira zalika al-aya la haqqi tarbiyati fir'auna, fa ha huna alwalidu aw la bi rifqi. To malam ya ce hujjan shi na uku shine Allah ta'ala lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, inda san Fir'auna babban kafiri ne, tunda shi yana ce mu kashe shi ma Allah zai iya rawa ya kashe. To duk kafircin shi, amma renan da ya mu Annabi Musa tun yana ƙarami har ya taso a gidan shi, Allah ya ce mu Annabi Musa kai ya je mishi magana da kaushi, nuna mishi shi kafiri ne kaza kaza. Shi Allah subhanahu wataala ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Allah ya ce ka faɗa mishi magana sassanya. Fir'auna fa aka ce a mishi haka. To kaji wanda shine in dai kafirci ya kai big boy a ganin shi a kafirci, to kuma ga wannan Azara, ai ya ka san Fir'auna ma ninka shi. To amma Allah ya ce mu Annabi Musa faɗa mishi magana sassanya, saboda yare na Annabi Musa yana ƙarami har ya taso. To saboda haka to kuma wa ya fi cancanta da ginan ɗa? Uba. To kawo ko saboda haka a ce kuma mahaifin shi ne Annabi Ibrahim zai dinga mishi haka, duk renan da ya mishi kuma sai ya taso yana mishi haka, ai ka san wannan ma bai kamata ba. To wannan dai don malam yana nuna Azar ma mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, inda Malam Fakhruddin Razi ya ce Arabi'u, hujjan shi na huɗu shine anna da'awatu ma'arif aksar ta'asiran, aksaru ta'asiran fil qalb. Amma at-taglis fa innahu yujibu at-tanfir wal bu'du an al-qulub. Qala ta'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wajadiluhum billati hiya ahsan. Malam Fakhruddin Razi ya ce hujjan shi na huɗu shine, ya ce da farko dai an san yin da'awa da sanyin murya ya fi rinjaye a zuciya. Zan ba za ka zo kana ce mutum ya ba Allah kuma ka zo kana mishi magana da kaushi ba, sai ma kibi ya ce ba za ba za mu maka abun ma yake sai ya kibi. Domin har Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa manzon Allah cewa wajadilhum billati ya ahsan, ya mujadala da su yanda zai kira su da abin da ya fi da sanyi sanyin murya. Allah ya ce manzon Allah ya musu haka. To kuma ina ga Annabi Ibrahim? To kaga nan fa mahaifin shi ne, a ce kuma mahaifin shi ne zai dinga mishi kuma da kaushin murya akan ya ba Allah, har ba mahaifin nashi ba ne, nan da mahaifin shi ne ba zai mishi haka ba. To malam dai Fakhruddin Razi na nuna Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, ko dai ba yadda ta ba, ba dai Azaran ba, shi dai baya son a ce dai Azara mahaifin Annabi Ibrahim, saboda shi ya ga wannan wani ya yi kafirci ya bauta gunki. Ya ce ba za a danganta ka da Annabi Ibrahim kuma a ce sannan an biyo ta nasabar manzon Allah, ina ganin wannan bai kamata ba. To alkhamisu, hujjan shi na biyar, ya ce annahu ta'ala haka anna Ibrahim halimun awwaf liqaulihi inna Ibrahim la halimun awwah, wa kayfa yaliqu bi rajulin alhalim misl hadhihi aljafa ma al-abi, fasabata bi hadhihi alwajhu anna Azara ma kana abu Ibrahim alaihi salam bal kana amman lahu. Cewa malam ya ce hujjan shi na biyar shine lallai, hujjan shi na biyar shine lallai Allah ta'ala ya yi kaito bisa ga cewa lallai Annabi Ibrahim, Allah me ya ce Annabi Ibrahim? Allah ya ce ai shi alhalimu ne al'awwa. Allah ya ce Annabi Ibrahim mai haɗiyan fushi ne kuma mai maida al'amarin shi zuwa ga Allah. To ta za a ce yanzu mutum wanda Allah ya siffanta shi da wa'annan siffofin, a ce kuma da a ce mahaifin shi ne kuma a ce zai ma mahaifin shi wannan kaushin magana, bai haɗe mashi fushi ba, kuma a ce wai mahaifin shi?
Haka ba mahaifin shi bane, da a ce mahaifin shi ne, tunda ko Allah ya siffanta shi da wa'annan sifofi, to in dai mahaifin shi ne zai bi shi faɗa mishi magana sanyayya. Saboda Allah ya ce alhalimu ne yana haɗewan fushi, kuma Annabi Ibrahim Allah ya ce kuma ya mai da al'amari zuwa ga Allah, kuma a ce kuma sai bai tashi abin shi ba kuma sai ya zazzage mahaifin shi, ba dai mahaifin shi ba. To kaga wannan dai Malam Fakhruddin Razi yana nuna mana shi Azar ba mahaifin Annabi Ibrahim bane. In ji shi ya ce bal kana amman lahu, ya ce ai shi Annabi Ibrahim ammu mahaifin ammi ne na tarihu. Ka domin dama ɗan uwan baba akan ce mishi baba. Malam Fakhruddin Razi yana bayyana maka haka. Fa amma walidu fa huwa tarihu, ya ce fa amma waliduhu, amma dai mahaifin dai Annabi Ibrahim ya ce fa huwa tarihu, tarihu ne. Kuma wal amu qadusan ma bi abin, ammi akan ce mishi baba, wal khalatu bil ummi. To kawo ba ma dama baba ba ma dan uwan baba ake ce ma baban ma, ashe ita ma din ƴar uwar mamanka ita ma akan ce mata mama. Inda ƴar uwar mamanka ce za ka iya ce mata mama, kuma ba shi ba mamanka ba. Ko gogo, to gogo za ka dai iya cewa da haka. To malai yana nuna mana haka kamar Allah yanda Allah subhanahu wataala ya ce wa rafa abuwaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. To anan ayan nan da Allah subhanahu wataala ya ce iyayen Annabi Yusuf sun zo gare shi suka mishi sujjada na nuna girmamawa. To a nan gurin mun dai san mahaifin shi na hakika, amma kuma wanda ta zo ta macen ai ita ba mahaifiyar shi bane, kuma khala ce tashi, khala mahaifiyar shi ce. To kuma Allah sai ce iyaye, kuma mun san mu dai yanda muka sani in an ci iyaye me ake nufi? Baba, mama, waɗanda suka haifi kana hakika. To amma gashi khala Allah sai ya haɗa ya ce iyaye, kuma gashi ba iyayen Annabi Yusuf bane, khala ce ta mahaifiyar shi, domin makanat ummu qad matat, mahaifiyar Annabi Yusuf ai ta mutu, ta yi wafati, ta rasu, amma sai Allah kuma ya ce iyaye. Kaga saboda haka ita ma ɗin ƴan uwar mahaifiya akan ce mata mama, inna. Kuma tutlukul abu alal jaddi, kaka ma akan ce mishi baba. Wannan yanzu ya baba, za ka zo ka ce mishi ya baba, kuma gashi ba babanka wani, kakanka ne, amma za ka ce mishi baba. Malam ce za a iya haka. Kuma yadda Annabi Yusuf ya ce, Allah ya ce ala lisan Annabi Yusuf ya ce wattaba'atu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Annabi Yusuf ya ce shi ya bi addinin iyayen shi ne, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub. Kuma gashi yanda ma ya faɗa abin har da kakan kakan shi ma ya ce mishi kuma baban shi, domin shi dai Ishaqa kakan shi ne, shi kuma Annabi Ibrahim to kakan ma mahaifinsa ne, amma kuma ya ce ko iyayena. To kaga ko kakan kakan kama za ka iya ce mishi baba kenan, duk ba matsala. Larabawa duk sun ce wannan in kai duk ba matsala, baba baba ce baba, ko kakan kakan ka ne, domin Allah ta'ala ma ya ce la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzu anhuma libasuhuma. Allah ya ce ya ku wa'ina kuka imani, kar ku bari shaiɗan ya rikitar da ku, ya juyar da ku, kamar yanda ya sa aka fitar da iyayenku daga cikin aljanna. An cire musu rigansu, jikinsu duk ba komai, suka fito aljanna, kayan aljanna ma fita yi. To nan babanka da mamanka ne ko kakanka da kakanka, wannan kakan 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 ma me za a ce oho dai ba san shekarun tsakanin shi da shi ba. To amma kawai Allah ya ce iyaye, ya ce iyayenku. To kaga ma kakan kakan kakanka za ka ce mishi baba, shi ma din ba a sani ba kakan kakan nashi ne. Allah dan Allah ya ce kawai wai zikar Ibrahim ne abi azar, malam ya ce shi ne wani tada hankali, dan an ce haka shi ne kawai wani tada hankali, aka san me ba dai mahaifinsa ba ne. Inji Malam Fakhruddin Razi ya gane maka, ka gane fa da kyau. To saboda haka wata laqu alal ammi ka qaulihi alaihi salatu wassalam fi Abbas. Kuma saboda haka wannan dai magana ana ta maimaita, dan uwan mahaifi akan ce mishi baba. Har manzon Allah ya haka akan Abbas. Manzon Allah ya ce ruddu alayya abi, ku dawo min da babana. Mahaifin shi ai Abdullahi ne, Sayyidina Abdullahi kuma ai ya rasu kafin ma haifin manzon Allah. To kuma shi Abbas ai yayan ma mahaifin manzon Allah ne, amma manzon Allah ya ce a dawo mishi da babana. Manzon Allah ya ce ku dawo min da babana. Kuma gashi Abbas. Wa qala fihi haza baqiyatu abi. Manzon Allah ya ce duk sauran iyayena duk sun rasu, wannan shine ko ya rage min daga cikin iyayena. Kuma gashi shi ba mahaifin manzon Allah ba, amma kuma manzon Allah ya ce mishi abi, babana. Wa qawlu, kuma manzon Allah ya ce to ka sani al'ammu rajulu sunu abi, amman mutum yana zama a matsayin baba, akan ce mishi baba. Manzon Allah ma sai da ya ce haka. To saboda haka kaga anan ammi ake nufi a wannan aya. To saboda haka ba za a ce ai mahaifin Annabi Ibrahim ake nufi ba. Jimalan Fakhruddin Razi maka bayani da kyau. Gida cewa aidan ya tamilu anna Azara kana walidu ammu Ibrahim alaihi salam, wa haza qad yuqalu lahu abu. Fa hakaza ja'ala Allah ta'ala Isa min zurriyyati Ibrahim, ma anna Ibrahim alaihi salam kana jaddan li Isa min qibal al-um fi qawlihi ta'ala min zurriyyati Dawud wa Suleiman. Cewa malam dai ya ce to shi dai abin da zai faɗa a ƙarshe shine ya ce zai iya zama shi Azara mahaifin Umailatu ce, domin ji cewa Umaila ita ce wace mahaifiyar Annabi Ibrahim. To malam ce zai iya zama Azara shine mahaifinta, ba dai mahaifin Annabi Ibrahim ba, ila shine mahaifinta, domin cewa ai shi ma wanda ya haifi mamanka akan ce mishi baba. Malam ce to kila ai sai sa Annabi Ibrahim ya ce Allah ya ce iz qala Ibrahim la abi, kila ma shi abin maman shi sai sa ga malam ce zai iya zama haka tunda shi ma akan ce mishi baba. Malam ce to kila ka ne, domin cewa kamar Annabi Isa Allah ya sanya shi da cikin zuriyan Annabi Ibrahim, kuma gashi Annabi Ibrahim kakan shi ne ma ta gurin uwa, amma Allah ya sa shi daga cikin yayan Annabi kuma Ibrahim, inda Allah ya ce min zuriyati Dawud wa Suleiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Isa wa Yahya wa Ilyas. To kaga wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, Allah subhanahu wa ta'ala faɗa ka. To saboda haka ai shi Annabi Isa Annabi Ibrahim kakan shi ne, amma sai Allah ya sa shi daga cikin kai ƴaƴan shi. To saboda haka kaga ma wani in dai kai mutum kakanka ne ko da uwa ne, zaka ce ai kana cikin ƴaƴan shi, shi babanka ne, kai babanka ne, tun daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To saboda haka wannan duk yana nuna mana ma'anar Malam Fakhruddin Razi zai nuna maka Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Ya ce to a nan gurin dai fassabitu magana mafi tabbata ya zo a cikin littafin Malam Imam Baihaqi da kuma littattafan Nasara Musa ga cewa akan tarihin Annabi Ibrahim nasuban shi, a yi cewa to shin wai waye mahaifin shi, da kuma Malam Baihaqi ya faɗa a cikin Dalailun Nubuwa ya ce huwa Ibrahim bin Tarihu bin Nahur bin Ra'u bin Salihu bin Falihu bin Abiru bin Shalihu bin Arfaqashazu bin Sam bin Nuh bin Lamaku bin Mutaushalaku bin Akhnuku bin Yarud bin Mahlayilu bin Qainana bin Anush bin Shu'is bin Adam Abul Bashar salawatullahi wa salamuhu alaihi. To ya zo a cikin Dalailun Nubuwa, shi mai Dalailun Nubuwa Malam Baihaqi kenan, ya ce abin da ya tabbata shine shi Annabi Ibrahim dan Tarihu ne, Tarihu kuma dan Nahur, Nahur shi kuma dan Ra'u, haka har bin Malayilu bin Qainana bin Anush bin Shisu bin Adam har zuwa ga Annabi Adam. Malai na nuna maka cewa shi ma nasuban Annabi Ibrahim dukan tsarkaka ne, kaga yana nuna babu Azara kenan, tun daga su ma ɗan littafin da dai su ma sun nuna haka, ahal kitab sun nuna haka tarihu ne. Shi ma Malam mai Dalailun Nubuwa nuna cewa tarihu ne, shine mahaifin Annabi Ibrahim ba Azara ba. To duk waɗannan su ne hujjojin da suke nuna mana cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, tarihu ne. In ma ba a da tarihin ba ne, mai Malam Fakhruddin Razi ya ce wani mutum ne dai, amma ba dai Azara ba, ba dai kafiri ba, a zaɓi musulmi dai, ba dai a ce Azara ba, in ji shi, ce ba za a danganta haka da shi ba, in ji Malam Fakhruddin Razi. Saboda haka wayannan sun zo a cikin irin tafsirin Mafatihul Ghaib ni Sheikh Fakhruddin Razi.
A wannan tafsiri nashi ya faɗa wa'annan hujjoji, kuma da cikin Kitab Maqdas ya zo a cikin haka, Al'ahadul Qadim, Nassul Kamil lil Injila bi lugatil Arabiyya. Ya zo a littafin Injila wanda na da ba na Turanci ba, wannan su an yi shi ne da na Larabci, da yaren Larabci aka fassara shi. To su ma ɗin ya zo cewa mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu ne. Saboda to kaga ko magana ta ƙare, tunda mun san lokacin yanzu kenan mako wanda aka yi da Turanci aka juya shi da Larabci, an tabbatar da Tarihu ne ba Azara ba. Saboda haka da fatan mai tambaya ya gane tambayan shi bisa ga cewa Azara ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba. Faɗan da muka yi malamai ne muka ji suka faɗa, kuma muka zo muka faɗa. To saboda haka mu amsa musu ba tambayan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Mun ji inda Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma bismillah. Ko da an ja shi wannan shekarun ai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa man yarghaba an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man yarghaba an millati Ibrahim, ba wani wanda zai ƙi addinin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, sai dai wawa don kwalkwali shine zai ƙi addinin Annabi Ibrahim. To addinin Annabi Ibrahim shine ai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum da ya kishi sai da wanda ya zama nabi da nan shine zai ki addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce wala qad safaina fi dunya, ai shi mun zaɓe shi a duniya. To kuma sai za a ce an ki addinin shi. Allah ya ce kuma innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma a ranar tashin alkiyama ya zama daga cikin mutane na gari, kuma sai ka ki addinin shi fi sabilillahi. Saboda haka mun ji dalilin saukan wannan aya a wancan satin, muka cewa dalilin saukanta shine dalilin saukanta bisa ga Abdullahi bin Salam ne. Kuma zan faɗi duk abin da ya faru ba. Dama Abdullahi bin Salam yana da wasu ƴan uwa biyu, akwai Muhajir, akwai Salma. To daga cikinsu ɗayansu ya musulunta, Salma kenan. Shi kuma ɗayan ya nuna ina shi ba shi, inda duk da wancan ma ya mishi bayanin ya ce in shi Abdullahi bin Salam ya ce ka tuna a littattafan ga abin da Allah ya ce ka bi kawai. Shi ne ina shi dai ba wan shi. Shi kuma Salma ya a'a wanda bai ba huwa mal'unan, sai ya ɗau hanya sadaf sadaf ya je musulunta. Shi kuma wancan yadda eh ɗan duk wanda ya kishin ya ji mal'unan ne tsinanne ne, shi dai ba zai bi ba. To kaga wannan aya, shi kuma dama shi ya musulunta. Muka ji dalilin musuluntan shi lokacin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Bayan ya hijira mutane suna taron manzon Allah, wani ya ce ya Rasulullahi gidana, ya Rasulullahi gidana. Manzon Allah ce a ƙara taguwar shi. Aka ga inda taguwar manzon Allah ta sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Amma fa baya da cikin foko-fokon waɗanda suka zo, sai can ya ga ana ta zuwa da to me ke faruwa, bari ya zo ya ga. Tun daga nan kuma kawai sai Allah ya samu shi son musulunci, dan zuwa ya ga me ke faruwa, bai sai son musulunci ya kama shi. Da ya zo ya ce a farkon abin da ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas afshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil layl wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Yace da ya ji wannan maganar sai to na ratsa shi. Da ya ji maganar sai ya kalla fiskan manzon Allah, sai ya ga wannan fiskan fa ba ta kama da fiskan maƙaryata ba. Yanzu dai ko dai maƙaryaci ne kana ganin shi ka san za ka ɗan iya ganowa da wasu alamu. To shi ma yana gani ya gano wannan fiskan mai tsantsan gaskiya ne zalla. Tun daga nan ya ce ya yarda. Amma dama ka san irin shugabannin Yahudawa, shi fa shugabannin Yahudawa ne malamin su.
Yahudawan ma na Bani Ƙainuka. To shine fa yana cikin manya-manyan malaman su, in ya ce ai za su irin manya-manyan su kamar gwamnonin su na cikin su kenan. To shi dama kafin su musulunta irin sai sun ba da hujjoji, sai su ji ya abin kafin su musulunta. Shi kuma dama akwai wani abu da ya sani, shi dai duk wanda zai tambaya sun ba wanda zai iya bashi amsa ya ce sai dai annabi. To wa'annan tambayoyin nashi kwara uku saba ma ne shi a gurin shi, amma a gurin manzon Allah yadda kaga cin cijiya ka suke a gurin manzon Allah. To shi da aka zo gurin manzon Allah ya tambaye shi, ce ga wa'annan tambayoyi ukun saba ba, ya ce na farko, me farkon alaman tashin alkyama? Kuma ya ce na biyu shine me farkon abincin da 'yan aljanna za su fara ci mato? Ke kuma sannan me yasa ɗaya yake kama da mahaifin shi, ko ɗaya ya zamana cewa shi zai fara fitowa a samu ɗa namiji, kuma ake a samu ɗa ta mace? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nuna mishi ma an fi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbarani bihi Jibril anifan. Ba zai duwa da su ɗazu ma mala'ika Jibril ya sanar mun da ni, da su ɗazu ya faɗa mu wa'annan abubuwa uku. Kamar ya san ma za ka zo ka tambaye ni su, mala'ika Jibril ya sanar da su ba daɗewa. Manzon Allah ya ce na farko dai, amma awwal ashrati sa'a fanarun tashiruhum min dal mashriq ila al maghrib, wuta za ta tashi daga gabas ta taso mutane a tudu, haka za ta dinga tafiya tun daga gabas har sai ta kai yamma. Wannan wutan shine farkon alaman tashin alkiyama, daga ita za a fara ganewa. In ya je gane a ya ce ya yarda da wannan. Ya ce na biyu, ya ce manzon Allah ya ce amma awwal ta'amin ya akula ahlul janna fa ziyadatu kabadul hut, cewa wata hanta ne na hut. Mun san dai hut, mun ji shi a can tafsirin can na baya baya, cewa ita wannan hut din ne ita ce ma wanda ƙasa aka ɗaura kanta, ruwa a kanta yake, wanda shi ɗin ya nema na ce mata ai mutane a saman ki kike suna miki kashi sai fitsari dukan ki na ƙaruwa, ki girgiza su su faɗo. Da ta nemi mata haka, Allah ya aiko da wani dabba ya burkita ta. To tun daga nan har yau wannan dabban tana ganta, in ta fasa ta ƙara cike mata hanci, kaga burkita ta. To wannan hut din irin shi duk girman shi, to hantan shi za a shigo shi ɗan aljanna za su fara ci. Kaga Allah ya san dalilin da ya sa haka. To ko wani sani aka maka duk girman shi haka, aka gasa maka shi ya gasu, ya kake ji? To ina ga hut duk girman shi, ce kuma na aljanna. To manzon Allah ya amsa mishi, da ji ya gamsu da haka, bai fa sani ba, kawai gamsuwa zai ke yi, saboda ya gane fiskan ba fiskan makaryata ba ne. Manzon Allah ya ce amma walad, amma walad iza sabaqa ma'u rajuli ma'ul mar'ati naza al walad, wa iza sabaqa ma'ul mar'ati ma'a rajuli naza'at al walad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na farko daga cikin abin da za a gane ɗa zai fito, za a samu ɗa namiji ko ya ta mace, manzon Allah ya ce idan mani ina ruwan namiji ya riga shiga mahaifa, sai nonon mace zuwa a ƙarshe, kaga nashi ne the off a sama, to kaga ko manzon Allah ya ce za a samu ɗa namiji. Amma kuma idan nata ne fara shiga mahaifa ya zama na yake sama, shi kuma namijin ya zo a baya, kaga yana ƙasa kenan ko? To manzon Allah ya ce naza'atul walad, za a haifi ya ta mace fi iznillahi. Kaga shine wanda muka ji a baya. To wannan shi yamma manzon Allah wannan tambayan, shi Abdullahi bin Salam, shi manzon Allah wannan tambayan. Yana jin haka manzon Allah ya gama, qala ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ce na yadda cewa babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma wa annaka rasulullah, ya ce kuma kai manzon Allah ne, na yadda da kai din ne. Sai ya ce wa qala, ya ce ya rasulullahi, innal yahud qaumun buhtun fas'aluhum anni qabla an ya'lamu bi Islami. Dama ya san haka, ya ce ya rasulullahi, Yahudawa mutane ne maƙaryata, masu ƙirƙirar abu, ko za su ƙirƙirar ƙarya musamman. Manzon Allah ya ce amma tsaya ka ga wani abu, kafin su san da musulunta na, za a je musu a musu wani tambayoyi a kaina. Ya rasulullahi a jiya. Manzon Allah ya ce ba matsala. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa mishi haka, sai manzon Allah ya je faja'atul yahud, sai aka kira Yahudawa suka zo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu Ayyi rajulin minkum Abdullahi bin Salam, ayyu rajulin Abdullahi bin Salam fikum. In Allah ya ce wai waye Abdullahi bin Salam a cikin ku? Ya kuke ganin matsayin shi haka? Eh, manzon Allah dai tambaye su haka, suka ce to, suka ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khairuna wa Ibnu khairuna, shine alkhairin kuma shine dan alkhairin, suna ganin girman shi, khairuna wa Ibnu khairuna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, suka ce kuma afdalina wa ibn afdalina, kuma mafificin mu da mafi fiyayyen dan fificin mu dai, suna nuna da girman shi, suna ganin yana da matsayi a gurin su. Ah, faqala nabi sallallahu alaihi wasallam aka aitum in aslama Abdullahi bin Salam. Manzon Allah ya ce ya kuke gani idan Abdullahi bin Salam ya musulunta? Kai kace a ai a azu hullahu min zalika, Allah ma ya tsare shi daga musulunta. Ai Allah sama ba zai musulunta ba, Allah ma ya tsare shi musulunta. Sai manzon Allah da ya ƙara maimaita musu, a kuke ganin da iya musulunta? Suna nuna a ina shi fa mafificin su ne dan mafificin su, kuma a ce zai musulunta, ina. Sai da aka gama komai kawai sai bulluƙo fa kharaja ilaihi ma Abdullahi bin Salam fa qala ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yace na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah. Tun da ya ce haka fa qalu sharrana wa ibna sharrana, wannan shine shirin mu, dan dan shirin mu. Kaga sun gama yaban shi, wasu zo sun tauye shi. Ah, to fa na kasu sai suka tauye, suka nuna wannan masu mai ma a cikin dan mai ma shi. Sai manzon Allah sai ya cin manzon Allah ya ce haza kuntu akhafu ya rasulullah. Kaga wannan shine abin da nake tsoro, sai sa na ce a zo nan don ma kafin su sani su ma san da komai kai ba kuya. Suka ce shi me ma sai sa ya ce su mutane ne makaryata, sai sun faɗa wannan su ƙara wata ƙirƙirar wata sabuwar ƙarya su ce kaza. Sai sai faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haka, kuma gashi aka yi haka, kuma gashi ga abin da ya tabbata makaryata ne. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa cewa to dalilin shi Abdullahi bin Salam yana da cikin irinsu akwai wasu ayoyi wanda kawai saboda su aka saukar da su, waɗanda sun sani suka bi. Kuma akwai yawancin wasu waɗanda za su ga za ka gansu malaman Yahudawa sun san abu amma kuma sai su kibi, sun sani sun sani, sai a ce kai wane wannan fa shine wanda ya bayyana, sai su ce eh shine, amma dai ka bayyana fa. In su Abuja ai sun sani, sai dai su ce mun fa sani, kawai dai bai kamata mu bi shi ba ne. Ai shi ma Abuja la kai ke cewa akwai ranar da manzon Allah ya zo ya ce musulunta ya ki, da manzon Allah ya tafi dama akwai wani tare da shi ya ce ka san me, na da wannan addinin nashi gaskiya ne, amma dai ba za a ce ba wannan mutumin ga gidansu gida ne na maɗaukaka, kuma da haka kuma ya koma manzo girma akan girma, kuma sai a ce zan bi shi. Ya ce na san da haka, ko idan ni dai ba zan bi shi ba. To ka gani, to saboda haka shi kuma wannan ya sani, malamin ma nasu na Yahudan, amma haka ya sani kuma sai ya bi. A irin su ne Allah ya saukar da irin wannan ayoyi lau su sa'a min ahli kitab ummatan qa'imatan yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Irin su ne Allah ya saukar da wannan ayoyi wa'anda su za su bi, sun gani sun bi, kuma siffofin manzon Allah ya ga duk su ne yafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau da haka irin wa'annan su ne akwai wasu ayoyi kawai musamman don su Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da su. Wa qala Ibn Abdul Barr, to malam Ibn Abdul Barr ya ce tuwafa fil Madinati fi khilafati Muawiya sana 43 بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، واشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن سلام بالجنة. Cewa shi ya zo cewa daga Malam Abdulbar ya ce shi ya kasance Abdullahi bin Salam ya yi wafati ne a khilafancin Mu'awiya a shekara ta 43 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mawa Abdullahi bin Salam shaidan cewa yana daga cikin 'yan aljanna saboda wannan abun kawai ya sani ya bi, in Allah ya mishi wannan bishara. Allah subhanahu wa ta'ala mun ji Allah ya ce wa man yargaba an millati Ibrahim illa man safiya nafsahu. To a nan gurin mai ake nufi? Alma'ana yazhadu fiha wa yan'a bi nafsihi anha. Yanzu in aka ce zuhudu mai ake nufi? Wanda ya guji abu kenan ko ya kale shi, kamar a ce mai zuhudu Miƙin duniya kenan ko wanda ya bar duniya ba ruwan shi kawai, shi ba ruwan shi, shi daban yake kawai. In ma bai kwanta ko ya sa tabarma ma ba ruwan shi ce zai hau katifa, domin ya san katifa yan duniya suke wannan. Ba zai ce zai sa wa hulo ba, zai iya sai da duma shi, ba ruwan shi da duniya. To kaga ya guje mata, ya batta kwata-kwata, shi ba ruwan shi, dan dai kawai dan taɓawa yake saboda dai akwai ɗin. To saboda haka wannan yana nufin cewa wanda ya bar addinin Annabi Ibrahim, ya fintar da zuciyar shi, ba shi ba addinin Annabi Ibrahim ya batta, to wannan gunhulgwalo ne wanda ya wannan. Allah ya ce to wannan wawa ne wanda baya da nan ne zai ƙi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce illa masu fiya na sosai da wanda ya zama wawa. Qala Abu Ayuba, Malam Abu Ubaida ta yace alma'ana abin da ake nufi wanda ki wawa da ake nufi, yace a halaka bi nafsi, wanda ya halakar da ranshi, sai dai wanda ya halakar da ranshi, zuciyar shi ta halaka, shi ne zai ki addinin Annabi Ibrahim. Inji Malam Abu Ubaidatu ya tabbatar da haka. Domin shi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zama manzon Allah, Allah ya ce wala qad istafainahu fid dunya, a duniya dai mun zaɓe shi, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma ya zama na cewa a lahira yana daga cikin mutane na gari salihai. Kuma sai a ce mutum ya ƙi addinin shi in banda da irin abun mutane. To saboda haka wa innahu fil akhirati lamina salihin, ila ai huwa al faizu. Wa qala Imam Qurtubi anna al ma'ana wa innahu fi amali al akhirati ake nufi. Wannan da aka ce innahu fil akhirati lamina salihin, aka ce ana nufin wanda ya rabauta kenan. Ya kuma malam Imam Qurtubi ya ce ai abin da ake nufi in dai a aikin lahira ne ya kware a nan, in dai aikin lahira ne manzon Allah a same shi ya wuce nan, wuce nan, in dai manzon Allah ne ya wuce nan, in dai a aikin lahira. Sai sa malam Imam Qurtubi ya ce ai manzon Allah ana nufin ya wuce nan a dai lahira, ibadar lahira ko shi ba wani da duniya. Waƙala Hussein bin Fudail, Malam Hussein bin Fudail ya faɗa fi kalami, ya ce a wannan magana akwai taqdim wa ta'khir. Me ake nufi da taqdim wa ta'khir? Akwai gabatarwa ne sai a tsaya, sai kuma a kawo wancan magana. Ya ce akwai wayannan maganganun. Ya ce ai wala qad istafaina wa fid dunya wal akhirati wa innahu min salihin. Shi sai ya ce akwai taqdimi akwai kuma ta'khir. Shi Malam Hussein bin Fudail kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. To annan za mu ci burki, za mu tsaya da fatan Allah abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya gyara mana, Allah ya fi mana don albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana bukatun, Allah ya saka mu iyamu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kama shek da Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya. Allah ya ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, Allah ya zo da kasan mu lafiya jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zaman gida makasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ba su lafiya. Kuma Allah ya zaɓo mana shugaba wanda ya dace, Allah ya zaɓo mana shugaba wanda fi jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kairi, sharri, makirci, hau kuna da nashi na ban ban ganin ba, shirin ido, shirin baki, shirin mutum, shirin ajan, shirin wani zahiri da na baƙin, da Allah ya tsare mu da shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-ma أبلغ الخاتم الماء سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.